Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah yadda, da taimakon Allah, a yau za mu yi cikakken zama akan wannan tsohon Boko Haram ɗin. Wannan tsoho da ya bayyana daga Niger State, garin Bida, yana kama sunan mutane yana kafirta su bisa ga aƙida ta Boko Haram. Bari mu saurari abin da ya faɗa, sannan sai mu ɗora kan inda muka tsaya.
Duk izalan Najeriya kafiri ne, duk izalan Najeriya, Bala Lau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Pantami kafiri ne, Rigachikun kafiri ne, Jingir kafiri ne, wanne kuma duk kafirai ne. In sun ce magana na ba daidai ba, su fito ne, ba sun ce karatu ba, su fito mu haɗu mana. Na kira sunansu individual, kafirai ne, sun yarda da gwamnati. Eh? Baffa Hotoro, ai shugaban kafirai ke.
To, kun ji jama'a, ya kama sunan wasu daga cikin malaman ƙungiyar Izala. A ƙarshe ya haɗa da Pantami da Jingir da waye da waye da waye, a ƙarshe tike Baffa Hotoro. Ya ce dukkaninsu kafirai ne ɗaya bayan ɗaya. To sai kawo dalili akan kafirta su, ya ce sun yadda da gwamnati. Bala Lau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, abin nan Jingir kafiri ne, Pantami kafiri ne, Baffa Hotoro kafiri ne, me ya ce sun yadda da gwamnati. To shi yasa nake so jama'a, nake roƙo saboda Allah jama'a ku tsaya mu nutsu da kyau saboda mahimmancin wannan karatu. Karatu ne mai mahimmancin gaske wanda zai fito mana da menene gaɓar saɓani tsakaninmu da Boko Haram, sannan wacce aƙida ce mafi mahimmanci cikin aƙidun su Muhammad Yusuf waɗanda suka gina Boko Haram a kai. Wacce aƙida ce mafi mahimmanci a tafiyar su Muhammad Yusuf? Ina fatan muna fahimta, za mu ji cewa ba wai maganar wai karatun boko, wai haramun ne karatun boko, wannan ba shine aƙida mafi mahimmanci a wajen su Muhammad Yusuf da wajen su Abubakar Shekau ba. Aƙida mafi mahimmanci a wajen su shine ka yadda cewa duk shugaban da ya yadda ya yi wa mutane shugabanci bisa ga tsari na demokaradiyya, tsari na constitution, tsarin da ba shari'ar musulunci ba, to wannan shugaban arne ne. Duk kuma wanda ya yadda da wannan shugaban shi ma arne ne. Kun ga da ya ce Bala Lau arne ne, abin nan Bala Lau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, wane ne kafiri ne, wane ne kafiri ne, da ya gama sai ya ce sun yadda da gwamnati. Ya ce saboda sun yadda da gwamnati. Abin mamaki shi kuma bai gama zancen da yake yi ba, sai da ya bayanin cewa ya yadda da 'yan sandan Najeriya, kuma har ma sun ba shi tsaro lokacin da 'yan ɗariƙa suka kai masa farmaki za su rusa masa gidansa. Ya ce 'yan sanda suka kira shi suka ce masa wannan zaman da ka shirya kai da Baffa Hotoro cewa zai zo za ku yi munazara, 'yan sanda suka kira shi suka ce masa babu wannan zaman. Saboda akwai lokacin da na yi ƙoƙarin in kama wannan tsoho hannu da hannu, na yi ƙoƙarin in kama shi hannu da hannu, muka lallaɓo shi za mu kama shi. Me nake nufi mu kama shi? Shine mu zauna da shi baki da baki, ido da ido, mu tabbatar masa aƙidar da yake faɗa a bakinsa ga ta nan rubuce a cikin littafin Muhammad Yusuf mai suna Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina.
wallafar Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram. Abin da kake faɗa na cewa duk shugaban da ya shiga harkar gwamnati, ya shiga constitution, ya shiga tsarin wato da ba na shari'ar musulunci ba, to arne ne, waɗanda suka yarda da shi su ma arna ne. Wannan magana tana rubuce a shafi na 54 cikin littafin Muhammad Yusuf, Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina. Ina fata muna fahimta. To shine ne ƙoƙari a wancan lokaci na yunƙurin in kama tsohon nan hannu da hannu, wato ba daga nesa ba. Kun san kare idan yana hannun abin nan ne yake haushi, amma ya faɗo hannun wasu mutane baya haushi. Ai kun gane karin maganar, jama'a. To shi yasa na so a ce mutumin nan mun kama shi hannu da hannu, ina nufin mu zauna da shi ido da ido, ya gaya mana wannan aƙidar tasa, mu nuna masa magabatansa akan wannan aƙidar, mu nuna masa cewa akan wannan su Muhammad Yusuf suka yi gwagwarmaya har suka rasa rayukansu, akan aƙida ta kafirta duk shugaban da ya shiga tsarin demokaradiyya to arne ne, a ƙa'idoji na Khawarij, akan ƙa'idoji na Boko Haram wannan tsoho yake tafiya. To ba shine abin takaicin ba. Babban abin takaicin shine waɗannan yaran na Suleja, waɗannan yaran na Suleja waɗanda wannan tsoho yake rainansu. Kun ga jihar su ɗaya ai. Wannan tsohon yana Bidda, shi kuma wannan yaron mai huɗuba da takobi shi kuma yana Niger State. To tafiya ɗaya ce, aƙida ɗaya ce. Bari ku ji shi ma abin da yaron yake cewa.
Yau inda shugabannin mu ma, yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa ma muka ja layi da su, ba abin da ya damu da su. Wanda yan demokradiyya arna ne, azzalimai ne, mushrikai ne. Shi yasa idan ɗayan su ya mutu, haramun ne ka ce Allah ya masa rahama, ko da babanka ne, sai dai idan ya tuba. To Usman bin Fodi ya zo da wannan karatu.
To shi ma wani yaron ya ce shugabannin mu arna ne, shugabannin mu arna ne, ko babanka ne ya shiga tsarin shugabanci bisa ga wato constitution, tsari na demokaradiyya, arne ne. Ku saurare shi nan kuma.
Kowannen ba za ka iya ba, shashashan banza, shashashan wofi. To sai kan shi kafirai ne. Assalamu alaikum yan uwa, saƙon da son aika zuwa ga wannan da ake kiran shi Musa Yusuf. Kowannen ba za ka iya ba, shashashan banza, shashashan wofi. To shi kan shi gwamnan kafiri ne. Ga mana ya za a yi? Shi kan shi gwamnan kafiri ne, kan shugaban ƙasar ma Tinubu kafiri ne, gwamnan Niger kafiri ne, duka Kaduna ma kafiri ne, duka kafirai ne. Assalamu alaikum ƴan uwa, saƙon
To, wannan shine yaron da ake kira Muhammad bin Muhammad na Suleja, Niger State. Ga shi kuma wancan tsohon da na kunna sautinsa a farko na Bidda. Waɗannan mutane abin da suke cewa shine duk wanda ya yadda ya shiga lamarin shugabancin da ba a kan shari'ar musulunci ake yinsa ba, shugabancin da baya aiki da shari'ar musulunci, shugabancin da yake aiki da demokaradiyya ko yake aiki da constitution, to wannan shugaba arne ne kai tsaye. Shi yasa za ku ga yaron wato babu tsoro, kai tsaye yake cewa gwamnan Kaduna arne ne, gwamnan Niger arne ne, gwamnan ina ne arne ne. Shugabanni, gwamnan ina ne arne ne, gwamnan kai tsaye yake kafirta su, wancan arne ne, wancan ma arne ne, wancan ma arne ne. Saboda ga aƙidar da aka koya wa yaran cewa duk wanda kuga ya shiga siyasar Najeriya ɗin nan da ba ta aiki da Ƙur'ani da hadisi, to kawai arne ne kai tsaye, kawai arne ne, babu ɗaya biyu, arne ne kawai. Shine abin da tsohon yake faɗa da ya ce Bala Lau arne ne, ya ce Bala Lau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Jingir kafiri ne. Da ya gama sai ya ce sun yadda da gwamnati, Ai kun ji inda yake faɗa, yace saboda sun yadda da gwamnati. Wato duk wanda ya yadda da gwamnati a wajensa arne ne, saboda gwamnatin arniya ce. To jama'a, da Allah ku biyo mu a hankali mu warware zare da abawa ta fuskar hujjoji da dalilai na shari'ar Musulunci. Wai duk shugaban da baya aiki da shari'ar Musulunci kai tsaye arne ne? Wanda ya yadda da wannan shugabancin nasa shi ma arne ne? Ina ba da muna fahimta. To yau shine karatunmu. A zamana da ya gabata nake cewa na yi alkawari zan kawo sama da maganganun malamai 10 da za su tabbatar da cewa wannan fahimta ta 'yan Boko Haram wacce Muhammad Yusuf ya rubuta cikin littafin Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina, wannan aƙida da waɗannan yaran suke maimaitawa, wannan yaron mai huɗuba da takobi da wancan tsohon na Bidda, aƙidar cewa duk shugaban da baya aiki da shari'ar Musulunci arne ne. Wannan aƙidar, menene ra'ayin malaman Musulunci akan wannan aƙida tasu? Zan faro tun shekara dubu ɗaya da ɗari wato uku ko da 200 da suka wuce, tun littafin tafsiri na farko da aka fara wallafawa a duniya, wato tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, tafsiri na farko da aka fara wallafawa a duniya, tafsirin da yake magana kan ayoyin Alƙur'ani, yake fassara su da maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata tabi'ai da ɗalibansu da mabiyansu. Ina fata muna fahimta. Za mu biyo mu gangaro har zuwa yau ɗin nan. Menene abin da malaman Musulunci ahlus sunna suka yi ittifaki a kansa? Idan shugaba baya aiki da shari'ar Musulunci, shikenan arne ne, shikenan kafiri ne, wanda ya yarda da shi shi ma kafiri ne, ko kuma akwai ƙarin bayani, akwai rarrabewa, akwai ƙarin bayani akan wannan magana? Jama'a, za mu ji, amma kafin mu je ko ina, za ku ga na rubuta cewa amsa ga tsohon Boko Haram. Sai na ga wani yana cewa ai shi wannan tsohon da kake magana lakcara ne, ya yi lakcarin a wata jami'a, yana da digiri ko yana da wato masters ko yana da PhD. Sai na ce to ai kai matsalar ka baka fahimci me muke nufi da Boko Haram ba. Idan muka ce Boko Haram, muna nufin wanda yake da aƙida irin ta su Muhammad Yusuf, ko da ko wato profesa ne ko shine Mangopok a Turanci da boko. Idan muka ce masa ɗan Boko Haram, muna nufin yana da wannan aƙidar ta cewa duk shugaban da ya shiga tsarin demokaradiyya to arne ne, duk wanda ya yarda da wannan shugaban shi ma arne ne. Wannan aƙidar ita ce ginshiƙin Boko Haram gaba ɗaya. Akan wannan aƙidar su Muhammad Yusuf suka gina Boko Haram. Shi yasa suka tanadi makamai suka yaƙi gwamnatin Najeriya, saboda suna da aƙidar cewa duk wanda yake jagorancin wannan ƙasa ta Najeriya da wannan tsari da ba na shari'ar Musulunci ba, kowane ne, to arne ne. Kuma 'yan Najeriya ma da suka yadda da wannan jagorancin su ma arna ne, su ma ba musulmi ba ne, su ma arna ne. Me dalili? Sun yadda da arna. Shi yasa suka dinga sa bama-bamai a masallaci, mutane suke ta mamaki. Ce ku da kuka ce a zo a yi aiki da shari'a, kuma ku je masallacin Juma'a ku sa bom, ku kashe musulmi suna sallah, ku buɗe musu wuta suna sallah. Abin shine ba su da aƙidar cewa kai musulmi ne. Kai ma da kake masallacin ana huɗuba, kana zaune kana sauraron liman ran Juma'a, kana jira ya gama huɗuba ya ce muku "Qumu ila salatikum", ku tashi ayi sallah, kai ma arne ne a wajensu, kai ma arne ne. Da haka za a iya sa bom a masallaci a kashe ka a matsayin jihadi fi sabilillahi, bisa ga wannan aƙidar ta cewa Bala Lau arne ne, Kabiru Gombe arne ne, yace sun yadda da gwamnati. Kun gane jama'a? Kun fahimta? Saboda sun yadda da gwamnati. Wannan yaron shi ma ya fito ya ce Gwamnan Kaduna arne ne, gwamnan abin nan Niger State arne ne, na nan ma haka, wancan gwamnan ma haka, duk ya kafirta gwamnoni. Me yasa suka kafirta? Saboda sun shiga gwamnati har sun riƙe shugabanci na gwamna. Ba abin da suka yi, ba wani laifi da suka yi saɓanin wannan gwamna da suka zama. Da ya ce gwamnan Kaduna arne ne, me yasa ya zama arne? Asharak a'a, abin da ya kawai saboda ya zama gwamna ɗinan, wannan gwamna da ya zama shine arnancin. Da ya ce gwamnan Niger shi ma arne ne, menene abin da ya kafirta gwamnan Niger? Saboda ya zama gwamna. Wannan zama gwamna ɗin shine kafircin. Kun fahimta jama'a? To bari mu ji Boko Haram mai aƙidar kafirta shugaban da baya aiki da shari'ar musulunci. To duk wanda yake da wannan aƙida muna kiransa Boko Haram. Duk wanda yake da wannan aƙida kai tsaye muna kiransa Boko Haram. Saboda wannan ita ce aƙida mafi mahimmanci a wajen su Muhammad Yusuf. Ita ce aƙidar da Muhammad Yusuf ya ɓata sama da shafi 50 yana tabbatar da ita a cikin littafinsa Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'awatina. Har a ƙarshe ya fito ƙarara a shafi na 54 ya ce ƙultu, ya ce saboda dalilan nan da na kawo, in ji shi Muhammad Yusuf, ya ce ƙultu, don haka nake cewa, ya ce duk wani shugaba da yake hukunci da abin da yake saɓanin shari'ar musulunci, to wannan arne ne kai tsaye. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. To jama'a, ku biyo ni mu ji yaya abin yake a addinin musulunci a wajen malamai ahlus sunna. Duk shugaban da baya aiki da shari'ar musulunci arne ne, ko kuma yaya lamarin yake? Jama'a, yanda lamarin yake, la yakfuru al-hakimu idza hakama bi ghairi Allah illa idza jahada hukm Allah aw istahalla al-hukma bi ghairi ma anzala Allah aw sawa hukm Allah bi hukmi ghairi Allah aw faddala hukm al-qawanin ala hukmi Allah aw baddala hukm Allah bi ghairi hukmi Allah. Jama'a, yanayi nawa na faɗa? Jahada hukum Allah, istahalla hukum Allah, sawa, faddala, baddala. Abubuwa ne guda biyar, yanayi ne guda biyar. Idan shugaba bai faɗa ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ba, to babu damar fitar da shi daga addinin musulunci. Idan shugaba bai yi ɗaya daga cikin waɗannan guda biyar ba, to babu damar kafirta shi ko da baya aiki da shari'a. Wato ba iya rashin aiki da shari'ar musulunci shi zai kafirta shi ba, sai ya haɗa da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar. Idan shugaba yana hukunci da constitution, abin da ba shari'ar musulunci ba, ba littafin Allah ba, ba sunnar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, la yakfur, to ba za mu iya ce masa arne ya kafirta ba kawai saboda me? Saboda sai mu ce gashi nan ka ajiye Qur'ani da hadisi a gefe, kana aiki da constitution, kai arne ne. A'a, wannan ba ita ce aqidar ahlus sunna ba, ba ita ce aqidar da aka rubuta sama da shekara 1000 a littattafan tafsirin Alqur'ani ba, littattafan da suke fassara ayoyin Alqur'ani, suke fassara faɗin Allah subhanahu wataala: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Ba haka ahlus sunna suka tafi ba. Abin da ahlus sunna suka tafi, sai an samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar. Jahada shine musu, sai idan yayi musu na hukuncin shari'ar musulunci. Misali, mutumin da ya sata a Najeriya, mai constitution ɗin Najeriya ya tanada ga ɓarawo? Ya yi daidai da shari'ar musulunci? A shari'ar musulunci Allah ta'ala ya ce mana: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Hukuncin Allah akan ɓarawo da ɓarauniya shine a datse hannunsu daidai nan, kamar yadda manzon Allah ya bayani a aikace, ya fassara mana ayar. Daidai nan ake sarewa hannun dama in yayi sata ta farko, ta biyu kuma a sare nan. Ina fata muna fahimta. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim.
Najeriya tana aiki da shari'ar Musulunci? A wannan misali nake bayarwa, ba ta aiki da shi. Wani hukunci ne daban su yake rubuce a constitution ɗinsu saɓanin na Allah. To iya wannan abu da suka yi, suka ajiye na Allah suke aiki da wani, wannan ya fitar da su daga addinin Musulunci, sun zama arna? A'a, sai idan sun yi musun na Allah ɗin. Sai idan wannan shugaban da yake aiki da constitution ya ce hukuncin da Allah ya saukar na cewa wasariqu wasariqatu, ya ce a'a, ƙarya ne. Ya ce a'a, ƙarya ne, wannan ba na Allah ba ne. In yayi musun wannan hukuncin, to wannan musun da yayi na hukuncin Allah shine abin da ya fitar da shi daga Musulunci, ba wai rashin aiki da wannan hukuncin ba. Za mu ji ƙarin bayani nan gaba. Na biyu, istahalla. Na biyu shine istahalla. Idan shugaban da yake aiki da constitution ya halatta aiki da constitution, ya ce a ajiye ƙur'ani, a ajiye hadisi, ya halatta, ya halatta mu ajiye ƙur'ani da hadisi a gefe mu aiki da constitution. Idan ya ce ya halatta, yin hakan ya halatta. To idan wani ya ce a'a, ba suna yi ba, tunda suna yi ai hakan yana nufin ya halatta. A'a, wannan katobara ce, ɗan uwa, katobara ce. Idan ka ce duk wanda ya aikata wani laifi, to wannan yana nufin ya halatta laifin, ya yadda cewa laifin halal ne. In ka faɗi wannan, to za ka kafurta duniya gaba ɗaya. Babu wani musulmi da zai rage a doron ƙasa face ka kafurta shi, saboda babu musulmin da bai da wani wuri da ya saɓan Allah. Babu wani musulmi a duniya da zaka ɗauko min ka ce wannan bai taɓa saɓan Allah ba, bai taɓa yin abin da ba daidai ba, babu shi. To idan ka ce duk wanda ya abin da ba daidai ba, to sai da ya halatta wannan abin sannan ya aikata, to kaga halatta abin da Allah ya haramta shi kuma kafirci ne. Kaga kana nufin duk duniya an yi ridda kenan. Duk wanda ya sha giya, to ya halatta shan giya kenan. Duk wanda ya zina, to ya halatta zina kenan. Duk wanda ya sata, to ya halatta sata kenan. To in ka ce masu wannan saɓan duk sun halatta, to fa ka kafirta su, domin halatta abin da Allah ya haramta wannan kafirci ne. Amma aikata shi tare da yadda cewa haramun ne, shi kuma wannan saɓo ne, bai kai kafirci ba. Wanda yake sata ya yadda sata haramun ne, bai kafirta ba. Wanda yake shan giya ya yadda shan giya haramun ne, bai kafirta ba. Wanda yake zina ya yadda zina haramun ne, bai kafirta ba. Amma wanda ya halatta zina ko ya halatta sata ko ya halatta shan giya, wannan arne ne ƙaulan wahidan, ijma'i, ba saɓani tsakanin malaman Musulunci. Babu saɓani tsakanin malaman Musulunci cewa halatta abin da Allah ya haramta wannan kafirci ne, amma aikata abin da Allah ya haramta shi kuma zunubi ne, laifi ne wanda baya kore imani. To da haka shugaba zai iya yin aiki da constitution kuma ya yadda cewa aiki da constitution haramun ne, kuma ya yadda cewa wajibi ne a yi aiki da shari'ar Musulunci, amma baya yi. Ya yadda kuma haramun ne a yi aiki da constitution, amma kuma bai daina ba. Kun gane, jama'a? To in a irin wannan yanayin yake, to bai kafirta ba. Ya yadda wajibi ne a yi aiki da shari'a, to bai kafirta ba. Ya yadda haramun ne a yi aiki da constitution, bai kafirta ba, bai kafirta ba. Amma idan ya ce ya halatta a yi aiki da constitution, ba haramun ba ne, kuma ba wajibi ba ne a yi aiki da shari'ar Musulunci, in ya faɗi wannan, to ya kafirta. Shine istahalla, ya halatta aiki da abin da ba shari'ar Musulunci ba, ya halatta aiki da abin da ba shari'ar Musulunci ba. To a nan ma akwai wata matsala, 'yan uwa musulmi. Wannan istahalla ɗin, ya halatta ɗin, sai idan ya faɗa da bakinsa ko ya ɗau alƙalami ya rubuta da hannunsa, ya ce aiki da constitution halal ne, aiki da demokaradiyya halal ne, ajiye shari'ar Musulunci ya halatta, ba wajibi ba ne a aiki da shari'ar Musulunci. In ya rubuta wannan ko ya faɗa, to shine za mu ce ya halatta.
Amma dan ya aikata ba za mu ce to tunda ya aikata mun gano ya halatta. A'a, wannan shine ainihin aƙida ta khawarij. Hadha aslu mu'taqadil khawarij. Wannan shine ainihin aƙidar khawarijawa. Idan ka aikata sabo, sai su ce sun gano ka halatta, sai su kafirta ka. Saboda duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, wannan arne ne, kafirci ne ka halatta abin da Allah ya haramta. Amma aikata abin da Allah ya haramta shi kuma ba kafirci ba ne, shi kuma sabo ne, laifi ne, zunubi ne, amma bai kai ga kafirci ba. Jama'a, Allah ya sa muna fahimta. To sai abu na nawa? Abu na uku, sawa. Idan shugabannin da suke aiki da constitution suka ce da shari'ar musulunci da constitution duk ɗaya ne, in ka ga dama kai aiki da constitution, in ka ga dama kai aiki da shari'a, shi ma wannan kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Au faddala, ko kuma shugaba, abu na huɗu, ko shugaba ya fifita aiki da constitution, ya fifita shi akan aiki da shari'ar musulunci. Ya ce eh, mun yadda wajibi ne a yi aiki da shari'ar musulunci, amma kuma constitution ya fi dacewa da wannan zamanin namu, constitution shi ya fi dacewa da mu, shari'ar musulunci a wannan zamani ba za mu iya ba, ba ta dace da mu ba. In ya faɗi wannan magana, ya ce shari'ar musulunci ba ta dace da wannan zamanin da muke ciki ba, yanzu zamani ne na technology, zamani ne na kaza, shari'ar musulunci bata dace da mu ba. In ya faɗi cewa aiki da constitution ya fi mana shari'a, to wannan ma arni ne, ya kafirta, ya fita daga musulunci. Sai yanayi na biyar, idza baddala hukumallah. Idan ya kawo constitution bayan ya yi watsi da shari'ar musulunci, sannan kuma constitution ɗin da ya kawo sai ya ce wannan constitution ɗin ma shine ma hukuncin Allah ɗin. Wato baddala, idan ya yi wa Allah ƙarya, ya ce abin da yake aiki da shi shine hukuncin Allah ɗin. Jama'a, kun gane ma'ana baddala? Wato akwai baddala, akwai istabdala. Baddala kafirci ne, istabdala ba kafirci ba ne. Istabdala shine ya ajiye shari'a a gefe, baya aiki da ita, ya ɗauki constitution yana aiki da constitution. Wannan shine istabdala. Iya wannan ba zai kafirta shi ba. Amma idan ya yi baddala, menene baddala? Bayan ya kawo constitution sai kuma ya ce wannan constitution ɗin shine ma hukuncin Allah, sai ya ce hadha hukumullah. Yayi wa Allah ƙarya, ya kawo abin da ba na Allah ba kuma ya ce wannan na Allah ne. To wannan shine baddala hukumallah, shine arne, shine wanda ya kafirta. To kun ga jama'a, waɗannan abubuwa guda biyar su ne yanayi guda biyar da shugaba zai fita daga musulunci baki ɗaya idan yana aiki da constitution, ya ƙara da wato jahada, ya yi musu, awistahalla, ko ya halatta, au sawa, ko ya daidaita shari'ar musulunci da constitution, au faddala, ko ya fifita constitution akan shari'ar musulunci, au baddala, ko kuma ya yi aiki da constitution sannan ya yi wa Allah ƙarya, ya ce constitution ɗin da yake aiki da shi ma daga Allah ya sauka. Baddala. Kaga jahada, istahalla, sawa, faddala, baddala. To waɗannan yanayi guda biyar a su ne shugaba yake zama arne, a su ne shugaba yake fita daga addinin musulunci. Amma idan kawai istabdala ne, kawai sun ajiye shari'ar musulunci a gefe, sun yadda cewa wajibi ne a yi aiki da shari'ar musulunci, sun yadda cewa haramun ne a ajiye shari'ar musulunci a yi aiki da wani abu constitution ba shari'a ba, sun yadda da wannan wajabci na aiki da shari'a, sun yadda da cewa Ƙur'ani da hadisi shine shari'ar musulunci, sun yadda wannan constitution ba na Allah ba ne, ba a iya kafirta su. A irin wannan yanayi ba sa kafirta. Bari mu ji daga bakin malaman musulunci. Qala shaykhul mufassirin Ibnu Jarir Abu Ja'far at-Tabari alaihi rahmatullah. Abu Ja'far at-Tabari, ina so jama'a ku dinga irga min, ba na yi alkawari zan kawo malamai 10 ba.
Ko na ce sama da 10? To jama'a, ku dinga irga mun. Abu Ja'far At-Tabari, ku ce min ɗaya. Ibnu Jarir At-Tabari, barin karanto maganarsa. Ina zan kawo littattafai ne saboda wannan ya zama shine abin da zai yi alƙalanci tsakaninmu da waɗannan 'yan Boko Haram, da wannan yaron mai huɗuba da takobi na Hamadahu ɗin nan, na Hamadahu, wannan jahilin yaro, jahilin yaro da ƙiƙi, wanda yake buƙatar ya koma ya sake karantar alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un. Wannan jahilin yaro wai shine wai akan mimbari wai zai magana kan addinin Musulunci. Shaiɗani ɗan iska. Ga kuma wancan tsohon na Bidda. Ni ban san me yasa 'yan Boko Haram ɗin nan suke tsoro na ba. Wallahi tsoro na suke ji, na rasa me dalili. Ba yanda ban yi raba ba in samu wani guda ɗaya a cikin su yayi ta maza mu zauna da shi duniya ta gani, amma 'yan iska duk sun laɓe, musamman ɗan iskan yaron nan mai huɗuba da takobi ɗin nan. Amma jama'a, bari dai mu gama karatun, za mu zo kan waɗannan khawarijawa. Bari mu gama karatun. Ibnu Jarir at-Tabari, ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun", Ibnu Jarir sai ya ce, "Wa aula hadhihi al-aqwali indi bis-sawabi qawlu man qala nazalat hadhihi al-ayatu fi kuffari ahli al-kitabi." Ibnu Jarir ya ce magana mafi inganci a wajena shine waɗannan ayoyin, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun", ya ce waɗannan ayoyin sun sauka ne akan Kiristoci da Yahudawa. Ayoyin suna magana ne akan Kiristoci da Yahudawa. Su ne Allah ya kafirta saboda abin da suka yi. To bari mu ji me suka yi. Yace, "Li anna ma qablaha wa ma ba'daha min al-ayati fa fihim nazalat." Ibnu Jarir ya ce abin da zai tabbatar ma cewa "wa man lam yahkum bima anzalallahu" tana magana kan Yahudawa da Kiristoci, saboda ayoyin da suke gabanta da ayoyin da suke bayanta, gaba da bayanta, duk zaka ga ayoyin suna magana kan Yahudawa ne. Tun daga wato faɗin Allah subhanahu wataala, "Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna", ko kuma "Wa idza ja'aka alladhina abinan yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru", ko in kama yo baya can, duk zaka ga ayoyin da duk suna magana ne akan wato Yahudawa da Kiristoci. To da haka su Allah yake nufi da Allah ya ce, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun." Kiristoci da Yahudawa Allah yake nufi. Ibnu Jarir ya ce, "Wa humul ma'niyuna biha." Ibnu Jarir ya ce su Allah yake nufi, Yahudawa Allah yake nufi da Kiristoci. Sai ya ce, "Wa hadhihi al-ayatu siyaqul khabari anhum." In ka lura, ayoyin nan da Allah ya ce, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun", sun zo ne a gurbin da ake magana kan Yahudawa da Kiristoci. Sai ya ce, "Fa kaunuha khabaran anhum aula." Dan haka mu ɗauki ayoyin nan akan cewa sun ba da labarin Allah ya kafirta waɗannan mutane, waɗannan mutane sun kafirta saboda abin da suka yi, wannan shine abin da ya dace. To sai Ibnu Jarir ya ce, "Fa in qala qa'ilun", amma idan wani mai magana ya ce mana, "Fa inna Allah ta'ala dhikruhu qad amma bil khabari bidhalika an jami'i man lam yahkum bima anzala Allah, fa kaifa ja'altahu khassan?" Ibnu Jarir ya ce amma idan mai tambaya ya tambaye ni ya ce shi fa Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi wa mallam, Allah cewa yayi duk wanda bai yi hukunci ba da littafin Allah, duk wanda bai hukunci ba da shari'ar Allah, Allah gamewa yayi, Allah cewa yayi kowa da kowa. Kai kuma Ibnu Jarir ka ce wai Yahudawa da Kiristoci ake nufi. Na Allah za mu ɗauka ko naka? Allah ya ce wa mallam yahkum bima anzalallah, kai kuma ka ce ayar tana nufin Yahudawa da Kiristoci ne. Ƙila sai Ibnu Jarir ya ce a'a, ga amsar da zan bayar in aka faɗi wannan magana. Ibnu Jarir ya ce, Inna Allah ta'ala amma bil khabari bidhalika an qaumin kanu bi hukmillahi alladhi kanu bi hukmillahi alladhi hakama bihi fi kitabihi jahidina. Ibnu Jarir ya ce, amsar da zan bayar sai in ce Allah ya game, Allah ya ce kowa da kowa a lokacin da yake magana game da mutanen da suka yi musun hukuncin Allah, suka yi aiki da wani hukuncin da ba na Allah ba, sannan suka dawo kuma suka musanta na Allah ɗin. To da haka duk wanda ya kasance a irin wannan yanayin nasu, to shine zai shiga cikin wannan umumi. Kun gane jama'a? Menene abin da Yahudawa da Kiristoci suka yi? Kawai sun ajiye littafin Allah suka yi aiki da abin da ba littafin Allah ba, iya wannan suka tsaya? Ko sun dawo sun ƙaryata na Allah ɗin, na jabin kuma na ƙarya wanda ba na Allah ba, kuma sun yi ƙarya sun ce na Allah ne? To da haka ba za ka kafirta ba sai ka yi irin wannan yanayin nasu, domin akan irin wannan yanayin Allah ya kafirta su. Kai, Allah ya sa kun gane jama'a. Su Kiristoci da Allah ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, me suka yi? Wai kawai dan sun ajiye Attaura ba sa aiki da ita? A'a, su goge autar Attaurar suka dinga yi, suna goge hukuncin Allah sai su rubuta wanda suka ga dama. Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma zukkiru bih. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma zukkiru bih. Su abin da suka dinga yi, Attaurar da Allah ya ba su ba shi ne hukuncin Allah ɗin ba, sawa suka yi suka dinga gogewa, aya guda sai su goge ta gaba ɗaya sai su rubuta wacce suka ga dama. To akan wannan ne sai Allah ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ba wai kawai iya sun bar Attaurar tana nan lafiya lau kuma sun yi imani sun ce mun yarda wannan ne na Allah, amma za mu yi aiki da wani wanda ba na Allah ba, ba haka suka yi ba fa. Su na Allah bai kuɓuta ba sai da suka jirkita na Allah, suka yi wa Allah ƙarya, suka goge na Allah, suka rubuta son zuciyarsu, suka ce wannan shine na Allah. To shi yasa sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. To da haka in muka samu wanda shi bai canja na Allah ba, bai kuma kawo wani ya ce wanda ya kawo din shine na Allah ba, bai musanta na Allah din ba, to ba za mu iya bashi wannan hukuncin da Allah ya ba wa Yahudawa ba, saboda bai yi irin aikin Yahudawa ɗin ba. Kun gane jama'a? Allah ya sa kun fahimta. Ya ce ƙila, Ibn Jarir ya ce abin da za mu ce, inna Allah ta'ala amma bil khabari bi zalika an qaumin kanu bi hukmillahi alladhi hakama bihi fi kitabihi jahidina, fa akhbara anhum annahum bi tarkihim al hukma ala sabili ma tarakuhu kafiruna. Allahu akbar. Sai Allah ya ce kun kafirta gwargwadon wannan yanayin da kuka yi, gwargwadon wannan yanayin da kuke ciki na barin littafin Allah tare da jirkita littafin Allah ɗin, to ku arna ne. Barin littafin Allah tare da kawo wani magana, wata magana da ba ta Allah ba da cewa ita ce ta Allah, to kun kafirta. To da haka sai muka gane a irin wannan yanayin ne kaɗai ake iya kafirta mutum ya fita daga musulunci. Sai ya zamana hukuncin da kake aiki da shi na constitution ka ɗauka ka ce shi ne na Allah. Yanzu da constitution ɗin Najeriya wasu ayoyi aka goge a cikin Suratul An'am, sai aka rubuta constitution ɗin Najeriya aka ce shi ma daga Allah yake. To wannan shine irin abin da Yahudawa suka yi. To shine Allah ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Amma idan aka ajiye Qur'ani ba a taɓa shi ba, ba a jirkita shi ba, aka zo aka yi aiki da constitution, kuma wannan constitution ba a ce na Allah ba ne, aka ce ba na Allah ba ne, an yadda ba na Allah ba ne, na Allah kuma gashi an yadda wannan ne na Allah, kuma aka ce an yadda wajibi ne a yi aiki da na Allah ɗin, kuma aka ce an yadda haramun ne a yi aiki da wanda ba na Allah ɗin ba. To kaga wannan ba za ka iya bashi hukuncin da Allah ya ba wa waɗancan Yahudawa ba, saboda gaba ɗaya babu haɗi tsakaninsa da Yahudawan da Allah ya ce musu Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Babu haɗi. Su ayoyin Allah suka dinga gogewa suna rubuta constitution ɗin nasu, son zuciyar nasu. Sai su shafe sura guda a cikin Attaura, su rubuta abin da suka ga dama, su kuma rufe a matsayin wannan abin da suka rubuta ɗin shine maganar Allah, shine hukuncin Allah. Allah ya sa mun fahimta, jama'a. To kaga wannan da ya zo bai yi irin wannan aikin Yahudawan ba, in ka ɗauki hukuncin Yahudawa ka bashi, ka yi zalunci ko baka yi zalunci ba? Ka yi zalunci, ɗan Boko Haram. Ka yi jahilci kuma ka yi zalunci. Shi yasa Ibnu Jarir ya ce fa akhbara, Ibnu Jarir ya ce fa akhbara anhum annahum bi tarkihimul hukuma ala sabili ma tarakuhu. Ka ja min layi ƙarƙashin ala sabili ma tarakuhu. A irin yanayin da Yahudawa suka bijirewa littafin Allah, wato yanayin yi wa Allah ƙarya da goge maganar Allah da rubuta son zuciya a cikin littafin Allah. A irin wannan yanayin, duk wanda ya faɗa kan irin wannan yanayin, to shine arni. Sai Ibnu Jarir ya ce wa kadhalika alqawlu fi kulli man lam yahkum bima anzala Allahu jahidan bihi. Kaga Ibnu Jarir shi ma ya yarda da umumi na wannan aya, amma ya ce a ɗauki umumin akan waɗanda suka zama su ne sababin nuzul. Sai ya ce wa kadhalika alqawlu fi kulli man lam yahkum bima anzala Allahu jahidan bihi. Duk wanda baya aiki da shari'ar musulunci a irin wannan yanayin da Yahudawa suka ƙi aiki da shari'ar musulunci, shine yanayin ƙaryata ayoyin Allah da canja su da wato kawo wasu ayoyin na bogi, a ɗauko constitution a ce shine maganar Allah. A irin wannan yanayin, duk wanda ya irin wannan yanayin da Yahudawa suka yi, to shi ma arne ne, in ji Ibnu Jarir. Sai ya ce huwa billahi kafirun kama qala Ibnu Abbas. Duk wanda ya irin wannan to arne ne. To Ibnu Jarir kenan, ku ce mun ɗaya. To mu je malami na biyu, Abul Lais As-Samarqandi. Abul Lais As-Samarqandi a cikin wato tafsir As-Samarqandi, a cikin tafsirin shi Samarqandi, Abul Lais As-Samarqandi a juz'i na 1 a shafi na 439, da ya zo ƙarƙashin wannan aya wa man lam yahkum bima anzalallahu, sai ya ce ya'ani idza lam yuqirra wa lam yuthbita fa ulaika humul kafirun. Yace to waɗannan su ne kafirai. Abul Lais As-Samarqandi da Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, sai ya ce idza lam yuqirra, ai idza lam yuqirra bi hukmillah fa ulaika humul kafiruna. Duk wanda bai aiki da shari'ar Allah ba, bai aiki da littafin Allah ba, sai Abul Lais As-Samarqandi ya ce idza lam yuqirra. Allah yana magana game da waɗanda ba su yadda da na Allah ɗin ba, sai da suka jirkita shi, suka goge shi, suka canja shi, suka shigar da san zuciyarsu a cikin littafin Allah, suka yi wa Allah ƙarya, suka ce wannan abin da suka rubuta shine na Allah. In baka yi yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi ba, to ba kai ne Allah yake nufi da wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ba. Waɗanda Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, su ne Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Su ne suka dinga goge ayoyin Allah suna rubuta son zuciyarsu a madadin ayar Allah. To in ba haka kai ba, irin wannan yanayin nasu, ba mu da damar mu baka irin hukuncin da Allah ya ba su. Jama'a mun fahimta? To mu je malami na uku, Abul Abbas Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim. Abul Abbas Al-Qurtubi yace qauluhu ta'ala, yace faɗin Allah ta'ala wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Kai, Abul Abbas Al-Qurtubi yayi magana mai muhimmanci, yace yahtajju bi zahirihi man yukaffiru biz-zunubi wa humul khawarij. Kai tsaye Abul Abbas Al-Qurtubi yace wannan aya zahirinta khawarijawa ne suke kafa hujja da ita. Yace yahtajju bi zahirihi man yukaffiru biz-zunubi, Zahirin wannan aya, mutanen da suke kafirta musulmi idan ya aikata zunubi suna kafa hujja da zahirin wannan aya. Yace wa humul khawarij, su ne khawarijawa. Sai Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce wala hujjata lahum fihi, tare da cewa ba su da hujja a cikin wannan ayar. Yace li anna hadhihi al-ayati, ya ce saboda waɗannan ayoyin nazalat fil yahudi, sun sauka ne akan Yahudawa al-muharrifina kalam Allah ta'ala, waɗanda ba iyakacin wai sun ajiye littafin Allah a gefe ba, sun kuma jirkita littafin Allah, sun yi wa Allah ƙarya, sun canja hukunce-hukuncen Allah, sun shigar da abin da ba maganar Allah ba sun ce maganar Allah ce. To su ne Allah ya kafirta. Yace kama ja'a fil hadith, ya ce kama yanda ya zo a hadisi, wa hum kuffarun, dan haka su kafirai ne, fayusharikuhum fi hukumiha, da haka wanda zai zama arne yayi musharaka da Yahudawa a wannan hukunci na cewa su arna ne, man yusharikuhum fi sababi nuzuliha, shine duk wanda ya dace da su a sababin saukar ayar. Ayar ta sauka a kansu, Allah ya kafirta su saboda yuharrifuna kalam Allah, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Akan wannan Allah ya saukar musu da wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. To da haka yusharikuhum fil kufr man yusharikuhum fi amalihim, wanda ya dace da su a cikin laifin da suka yi na canja ayoyin Allah da goge ayoyin Allah, to wannan shi zai zama daidai da su a hukunci na kafirci. Yanzu saboda Allah, gwamnan Kaduna da gwamnan Niger State da gwamnan ina ne da shugaban ƙasa, Alƙur'ani suka ɗauka suka dinga gogewa suna rubuta constitution, suna cewa abin da suka rubuta ɗin nan shine maganar Allah. Saboda Allah, gwamnatin Najeriya ko shugabanninmu na Najeriya musulmi sun yi irin wannan aikin da Yahudawa suka yi na yuharrifuna al-kalima an mawadi'i? Sun ɗauki constitution sun ce Allah ne ya saukar da shi daga sama, sun sama masa gurbi a cikin Alƙur'ani, sun goge wasu ayoyin Ƙur'ani suka rubuta constitution. To wannan shine abin da Yahudawa suka yi. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, in ji Abul Abbas Al-Qurtubi. Ina faɗin wannan ne saboda ina son ina ƙalubalantar 'yan Boko Haram ɗin nan. Za su iya karanto mana tasa aƙidar daga wani littafi cikin littattafan musulunci? Za su iya karanto mana tasu aƙidar a wani littafi na littattafan musulunci na magabata? Mu dai gashi muna karantawa. Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce wa bayanu hadha, ya ce in ma baka gane ba, annal muslima, shi musulmi, idza alima hukumallahi ta'ala fi qadiyatin qat'an, idan musulmi ya san wani hukunci na Allah game da wani lamari, summa lam yahkum bihi, amma kuma bai yi aiki da shi ba, fa in kana an juhudin kana kafiran, idan yana musanta wannan hukunci na Allah to shi arne ne. Kama wanda ya san cewa zina haramun ne, sai kuma ya zo ya yi zina ɗin, kuma sai ya musanta ya ce ƙarya ne, zina ɗin ba ma haramun ba ne, ya halatta. In ya musanta hukuncin Allah ko ya halatta abin da Allah ya haramta, kana kafiran, to arne ne. Sai ce la yakhtalafu fi hadha, ba a saɓani, duk wanda yayi juhudi ya musanta hukuncin Allah to wannan arne ne. Sai ce wa in kana la an juhudin, amma idan ya aikata saɓan Allah ba tare da ya musanta ayar da ta yi bayanin hukuncin wannan saɓan Allah ba, kana asiyan, to wannan mutum, wannan musulmi, asiyan, ya yi saɓo ne, murtakiba kabiratin, ya aikata wani babban laifi, li'annahu musaddiqun bi asli dhalika al-hukmi, domin ya yadda cewa wannan laifin da ya aikata laifi ne, haramun ne, wa alimun bi wujubi tanfizihi alaihi, ya san cewa wajibi ne ya nisanci wannan laifin da ya aikata, ya yadda da wajabcin, ya yadda da haramcin, kawai dai son zuciya ya ɗebe shi ya saɓawa hukuncin Allah. To wannan ba za a iya kafirta shi ba. Sai ce lakinnahu asa bi tarkil amali bihi, sai dai ya saba wa Allah ta yanda baya aiki da wannan hukuncin na Allah. Sai ce wa hakaza fi kulli ma yu'lamu min darurati shar'i hukmu, Duk wani abu da aka san cewa ga hukuncinsa a shari'a, sai kuma mutum ya zo ya yadda da hukuncin, kuma sai a aikace kuma bai yi aiki da hukuncin ba, to wannan ba arne ba ne. Ya yadda sata haramun ne, amma a aikace gashi yana sata, to bai kafirta ba. Ya yadda zina haramun ne, amma a aikace kuma yana aikatawa. Ya yadda giya haramun ne, amma a aikace kuma yana shan giya. To tunda ya yadda, baya musun hukuncin Allah, to dan ya saba wa hukuncin a aikace ba za a kafirta shi ba, sai dai a mai da shi fasiki. Fa huwa fasiqun laysa kafiran, bai kafirta ba. Wanda ya kafirta shine wanda yake musun hukuncin Allah din gaba ɗaya. Amma shi wannan ya yadda riba haramun ne, amma kuma gashi yana cin riba. Ya yadda giya haramun ne, gashi kuma yana sha. Wannan fasiki ne, ba arne ba ne. Sun yadda cewa wajibi ne a yi aiki da Ƙur'ani da hadisi, amma a aikace kuma ba sa aiki da Ƙur'ani da hadisi. Waɗannan fasikai ne, ba kafirai ba ne. Fasikai ne, ba kafirai ba ne. To mu je malami na huɗu. Wannan magana da muka karanta ta Abul Abbas Al-Qurtubi tana cikin Al-Mufhim, juz'i na 5, shafi na wato 117 zuwa na 118. To mu tafi Abul Abbas Al-Qurtubi, mu tafi wajen Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami li Ahkamil Qur'an. Abu Abdullahi Al-Qurtubi da ya zo ƙarƙashin wannan aya, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, shine malami na huɗu. Ku dinga lissafa mun kada manta. Na huɗu sai ya ce ai mu'taqidan zalika mustahillan lahu. Abu Abdullahi Al-Qurtubi ya ce ai mu'taqidan zalika, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, sai ya ce ai mu'taqidan zalika wa mustahillan lahu. Qurtubi ya ce wanda Allah ya kafirta shine wanda ya halatta ai aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba. Fa amma man fa'ala zalika huwa mu'taqidan annahu rakibun haraman, amma wanda ya aikata wani laifi yana da aƙidar cewa abin da yake aikatawa haramun ne, fa huwa min fusaqil muslimina, wannan yana cikin fasikan musulmi. Wa amruhu ila Allah ta'ala, lamarinsa yana ga Allah, in sha'a gafara lahu, in Allah ya ga dama sai ya gafarta masa. To tunda kaji an ce in sha'a gafara lahu, to ka san bai kafirta ba, domin saboda wanda ya kafirta ai shi Allah ya yi alkawarin ba zai gafarta wa kafirai da mushrikai ba. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi. Ina fata muna fahimta. Da haka tunda aka ce in sha'a gafara lahu, to ka san shi wannan bai kafirta ba. Wanda ya kafirta shine wanda ya halatta wato aiki da abin da Allah ya haramta, ya ce ya halatta. Karka kuskura ka ce min to ai tunda shugabannin nan suna aiki da constitution, to wannan aikin da suke da constitution ya nuna sun halatta. A'a, aikata zunubi baya nuna cewa kuma wai ka yadda cewa zunubin halal ne. A'a, halattawa daban, aikatawa daban. Musulmi zai iya shan giya, ya yadda giya haramun ne, amma kaga yana ta sha. Zai iya yin zina, ya yadda zina ɗin haramun ne, amma kuma kaga yana yi. Shi wannan fasiki ne, ba kafiri ba ne. Kafiri shine wanda ya ce zina ɗin ma ba haram ba ne, shan giyar ma ba haram ba ne, satar ma ba haram ba ne. To wannan shine arne, shine kafiri. Allazi istahalla ma harrama Allah, ko allazi istahalla ma ulima bid-darurati min ash-shar'i tahrimu, abin da aka san cewa haramun ne a shari'a, ya zo ya ce halal ne. To mu je malami na biyar, shine Abubakar al-Jassas. ‘Yan Boko Haram, ku dinga lasaftawa, ku dinga rubutawa. Abubakar al-Jassas shi kuma a cikin tafsirinsa a juz'i na 2 a shafi na 439, Abubakar al-Jassas ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, sai ya ce la yakhlu an yakuna muraduhu kufra shirki wal juhud aw kufra ni'mati min ghairi juhud. Abubakar al-Jassas ya ce ɗayan biyu ne. Wannan fa ulaika humul kafirun ɗin da Allah ya ce duk wanda ba sa aiki da shari'ar musulunci waɗannan arna ne, ya ce ɗayan biyu ne. Ko dai kafircin ya zama babban kafirci mai fitarwa daga musulunci, shine kufra shirki wal juhud, Ko kuma ya zama kufran ni'ma, shine ƙaramin kafirci wanda baya fitarwa daga musulunci. Sai ya ce fa in kana muradu juhuda hukumillah, idan ayar tana magana kan waɗanda suka musanta hukuncin Allah, awil hukuma bi ghairihi ma al ikhbari annahu hukm Allah, ko kuma waɗanda suke hukunci da abin da ba shari'ar musulunci ba, suna yi wa Allah ƙarya, suna cewa wannan abin da suke aiki da shi shine shari'ar Allah, abin da ake kira at-tabdil. Yace fa hadha kufrun yukhriju min anil milla. Ka Allah ya ji kan Abubakar al-Jassas. Yace in haka ne, to wannan kafirci ne mai fitarwa daga musulunci. Wa fa'iluhu murtaddan in kana qabla zalika musliman, wanda yayi haka kuma arne ne idan da musulmi ne, yayi ridda yanzu. Idan yayi me? Idan yayi juhudi ko kuma baddala, idza jahada aw baddala hukum Allah. Sai ya ce amma idza aqarra, amma idan mutum ya yarda cewa wannan hukuncin Allah ne kuma wajibi ne ya aiki da shi, amma kuma son zuciya ya ɗebe shi ya saba, to wannan ba a iya kafirta shi, ba a iya fitar da shi daga musulunci. In jiwa? In ji al-Imam Abu Bakr nil Jassas a juz'i na 2 a shafi na 439. Abinda ɗan Boko Haram ba zai iya ba fa kenan. Wannan abin da nake yi na karanto maganganun malaman musulunci shine abin da ɗan Boko Haram ba zai iya ba. Shi iyakacinsa dai kawai ya ce wannan arne ne, wancan arne ne, kama wannan ɗan iskan yaron mai kama da abin nan ɗin nan, mai huɗu ba da takobi ɗin nan, gwamnan ina ma arne ne. Dan ubanka, ban so dai ne zagi ba, amma in ka haifu mana ka neme ni ka zauna da ni, ka neme ni ka zauna da ni, ka gaya min cewa wato aƙidarka shine duk wanda ya shiga demokaradiyya arne ne kai tsaye. Ka neme ni mana mu zauna ni da kai. ‘Yan iskan yara marasa mutunci, ga su kuma matsorata shegu. Ya ce mu tafi, ku yi haƙuri da Allah jama'a, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ban so in faɗa haka ba, amma na tuno yaran ne suna fusata ni, suna fusata ni wallahi. Ku yi haƙuri jama'a. Mu tafi malami na shida, al-Imamul Baydawi. Al-Imamul Baydawi ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, sai ya ce mustahinan bihi munkiran lahu. Imamul Baydawi shi ma a tafsirinsa a juz'i na 1 a shafi na 268, Imamul Baydawi ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, ya ce duk wanda, ya ce Allah ya ce duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, sai ya ce mustahinan bihi munkiran lahu. Idan yayi hakan yana mai fifita wani abu akan mustahinan lahu, yana wulaƙanta hukuncin Allah, wato yufaddilu alaihi ghaira hukumillah, yana fifita wani abu wanda ba hukuncin Allah ba akan hukuncin Allah din. Munkiran lahu kuma yana inkarin abin da Allah ya saukar. Yace fa ulaika humul kafiruna, to waɗannan su suka kafirta. Sai Imamul Baidawi ya ce listihanatihim bihi, saboda wulakanci da kaskantar da hukuncin Allah da suka yi, wa tamarrudihim bi an hakamu bi ghairihi, walidhalika wasafahum bi qawlihi al-kafiruna wadh-dhalimuna wal-fasiquna. Sai ya ce fakaffarahum li inkarihim. Imamul Baidawi ya ce sai Allah ya kafirta su idan suka yi inkarin hukuncin Allah, suka yi musu, suka musanta hukuncin Allah. Sai ya ce wa zallamahum bil hukmi ala khilafihi. Amma idan kawai sun yi saba, sun yi hukunci da abin da ya ci karo da shari'ar Allah ne, to a nan zallamahum, Allah kawai ya ce azzalimai ne, wato az-zulmul asghar. Ya ce wa fassaqahum bil khuruji anhu, kuma Allah ya ce fasikai ne saboda sun fita daga hukuncin Allah. Wannan Baidawi kenan. Mu tafi malami na bakwai, Annasafi. Imamun Nasafi a cikin tafsirinsa shi ma ba a bar shi a baya ba, ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, sai ya ce mustahinan bihi fa ulaika humul kafirun. Mu tafi malami na takwas, Ibnu Abil Izz al-Hanafi, sharihu Tahawiyya. Shi ma Ibnu Abil Izz al-Hanafi da ya zo sai ya ce wa huna amrun Yajibu tafattuni lahu. Ibnu Abil Izz al-Hanafi ya ce a nan wurin akwai wani abu da ya kamata a lura da wannan abin, wajibi a kula da wani abu mai mahimmanci. Wa huwa, ya ce shine annal hukuma bi ghairi ma anzalallah, yin hukunci da abin da ba shari'ar musulunci ba, qad yakunu kufran, zai iya zama kafirci, imma majaziyan wa imma kufran asghar. Zai iya zama kafirci babba mai fitarwa daga musulunci, zai iya zama kuma kafirci ƙarami wanda baya fitarwa daga musulunci. Wa zalika bi hasabi halil hakimi, ya ce gwargwadon yanayin yanda shugaban ya kasance. Shi wannan shugaba da yake hukunci da abin da ba shari'ar musulunci ba, gwargwadon yanayin da ya kasance. Sai Ibnu Abil Izzil Hanafi ya ce fa in i'taqada, idan shugaban da yake hukunci da constitution, i'taqada, ya kudirce, annal hukuma bima anzalallahu ghairu wajib, cewa yin hukunci da shari'ar musulunci ba wajibi ba ne, wa annahu mukhayyarun fihi, yana ganin shi an ba shi zaɓi ne, in ya ga dama yayi da constitution, in ya ga dama yayi da shari'a, aw istahana bihi, ko kuma yake wulaƙanta hukuncin Allah da shari'ar Allah, ma'a tayaqqunihi annahu hukumullah, bayan ya san cewa hukuncin Allah ne, fa hadha kufrun akbar, to wannan kafirci ne babba. Idan shugaba wannan shine yanayinsa, to wannan shugaba arne ne, ya fita daga musulunci. To amma akwai yanayi na biyu. Ina 'yan Boko Haram? Akwai yanayi na biyu. Yace wa in i'taqada wujubal hukmi bima anzalallah, ya ce amma kaga idan shugaba yana da aƙidar cewa wajibi ne a yi hukunci da shari'ar musulunci, wa alimahu fi hadhihi alwaqi'a wa adala anhu, amma kuma shi shugaban a aikace kuma sai ya ajiye hukuncin Allah a gefe, yake aiki da wani abu, ma i'tirafihi annahu mustahiqqun lil uqubati, bayan ya san cewa duk wanda ya ajiye shari'ar Allah baya aiki da ita, to ya cancanci uquba, fa hadha asin, to wanda ya haka wannan mai sako ne, ba arne ba ne. Wa yusamma kufran majaziyan aw kufran asghar, kafircin sa ƙaramin kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci. Wannan magana tana cikin Sharhul Aqidatil Tahawiyya a shafi na 323 zuwa 324. Mu tafi Ibnul Jauzi cikin Zadul Masir. Mu tafi wajen Ibnul Jauzi, shine malami na tara. Ibnul Jauzi yake cewa wa faslul khitabi, ya ce in kana so in maka wata magana raba gardama, idan kana so in ma bayani raba gardama, anna man lam yahkum bima anzalallah, inji Ibnul Jauzi, Abubakar Ibnul Jauzi ya ce anna man lam yahkum bima anzalallah jahidan lahu, duk wanda baya aiki da shari'ar musulunci tare da musu na shari'ar musulunci, yana musanta shari'ar musulunci din, wa huwa ya'lamu anna Allah anzalahu, ya san cewa Allah ne ya saukar da shari'ar musulunci, kama fa'alatil yahudu, kama yanda Yahudawa suka yi, ba sa hukunci da Attaura kuma suna musun abin da Attaura ta zo da shi, fa huwa kafirun. Ibnul Jauzi ya ce duk wanda ya haka to arne ne. Sai ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu mailan ilal hawa min ghairi juhudin fa huwa zalimun fasiqun. Yace amma duk wanda yake hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar da shi ba, amma yayi haka ne mailan ilal hawa, saboda bin son zuciya, min ghairi juhudin, baya musun hukuncin shari'ar musulunci, fa huwa zalimun fasiqun, wannan azzalimi ne, fasiki ne. Sai ya ce wa qad rawa Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas annahu qala, ya ce wannan maganar da muka faɗa an rawaito ta daga sahabin manzon Allah Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifinsa, annahu qala, Abdullahi ibn Abbas ya ce man anza, ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce, Abdullahi ibn Abbas ya ce man lam yahkum bima anzalallahu faqad kafar. Abdullahi ibn Abbas ya ce duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar baka, faqad kafara, ya kafirta. Sai ya ce wa man aqarra bihi wa lam yahkum bihi fa huwa zalimun fasiq. Amma duk wanda ya yadda da shari'ar musulunci, yayi imani da abin da duk Allah ya saukar, amma baya aiki da shi, fa huwa zalimun fasiqun, wannan azzalimi ne, fasiki ne.
Shi wannan ba arne ba ne. Mun gane jama'a, wannan Ibnul Jauzi kenan, malami na tara. To ga malami na 10, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ku duba 'yan Boko Haram, ku duba Majmu'ul Fatawa juz'i na 3 shafi na 267. Ibn Taymiyyah ya ce, wal insanu, Ibn Taymiyyah ya ce, kaga mutum, mata halala al-haram al-mujma alaihi, duk lokacin da mutum ya halatta wani abu da Allah ya haramta ƙarara a cikin Ƙur'ani ko abu da yake ƙarara a hadisi akai ijma'i akai, aw harrama al-halal al-mujma alaihi, aw harrama al-halal al-mujma alaihi, ko kuma ya haramta wani halal da yake ƙarara cewa halal ne a cikin shari'ar musulunci, aw baddala shar'al mujma alaihi, ko kuma ya kawo wani constitution yake aiki da shi kuma ya ce wannan constitution din ya ce daga Allah yake, yayi wa Allah ƙarya, shine baddala. Kana kafiran murtaddan. Ibnu Taymiyyah ce duk wanda ya haka to wannan arne ne, yayi ridda daga musulunci. Murtaddan ya ce bittifaqil fuqaha. Ibnu Taymiyyah ya ce dukkanin malaman musulunci sun yi ijma'i akan wannan. Yace wa fi misli hadha nazala qawluhu ala ahadil qawlaini wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ibnu Taymiyyah ya ce akan wannan ne, wato wanda yake inkarin abin da Allah ya saukar, wannan aya ta sauka, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duk wanda yayi musu ko kuma ya ɗauki wani abu yayi aiki da shi kuma ya jingina wa Allah, ya ce daga Allah wannan abin yake, bayan kuma ƙarya yake wa Allah, fa ulaika humul kafirun, to waɗannan arna ne. Ibn Taymiyyah ya ce ai huwal mustahillu lil hukmi bi ghairi ma anzalallah. Ibn Taymiyyah ya ce waɗanda Allah ya kafirta su ne waɗanda suke halatta yin hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar. Kun ga Ibn Taymiyyah shine malami na 10? To da Allah ku yi min afuwa, zan ƙara malami na 11. Zan ƙara malami na 11, shine Al-Sheikh Al-Imam Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, wato malamin su Ibn Baz. Zan ƙara da shi Muhammad ibn Ibrahim saboda wani dalili guda ɗaya. Muhammad ibn Ibrahim yana da wani ɗan littafi, wata 'yan risala mai sunanta Hukumu Alƙawanin Alwad'iyya, sunan littafin kenan. 'Yan Boko Haram suna son wannan littafin saboda a cikin littafin Muhammad ibn Ibrahim bai yi tafsili ba irin waɗannan maganganu na malamai na magabata da na karanta yanzu guda 10, ba haka yayi ba. Kawai sai ya ce wa mallam ya ce duk wanda baya aiki da shari'ar musulunci kawai zai iya zama arne kawai. To amma a ƙarshe da aka faɗakar da shi Muhammad ibn Ibrahim, sai ya dawo ya janye magana, sai ya ce a'a, waccan magana da ya faɗa ya ce ba haka yake nufi ba, ya ce dai ya yi kuskure a taƙaice. Ya ce ga sabuwar maganarsa, wannan magana tasa tana nan. To 'yan Boko Haram ba su san ma da ba san da wannan ba, ko suna ajiye wannan magana tasa su ɗauki 'yar waccan littafi, ɗan waccan risala tasa suna karantawa, suna cewa ai Muhammad ibn Ibrahim ma yana tare da su akan ita wannan fahimta. Babban malami ne, malamin su Ibn Baz ne. To amma wannan maganar gashi ya zo ya janye ta a cikin Majmu' Fatawa na Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Ibrahim a juz'i na 1 a shafi na 80 daidai. Muhammad ibn Ibrahim yana cewa man hakama biha, ya'ni alqawanin alwad'iyya, aw hakama ilaiha mu'taqidan sihhata dhalik wa jawazahu, fa huwa kafirun al-kufr al-amali alladhi la yanqulu anil millah. Na'am, ya ce man hakama biha, yani alqawanin alwad'iyya, aw hakama ilaiha, ko duk wanda ya aiki da constitution, aw hakama ilaiha, ko ya je ai masa shari'a da constitution, mu'taqidan sihhata zalika wa jawazahu, yana kudirta cewa hakan ya halatta kuma hakan daidai ne, fa huwa kafirun. Yace to duk wanda ya haka wannan kafiri ne, Ya ce al-kufrul amali alladhi yanqulu anil milla. Ya ce wannan arne ne, kafircinsa kuma zai fitar da shi daga musulunci. To kun ji, sai ya ce mu'taqidan sihhata zalika wa jawazahu, sai da ya kawo sharaɗi. Sharaɗin mu'taqidan zalika, mu'taqidan sihhata zalika wa jawazahu. Duk wanda yake ƙudirce halaccin haka, yake kuma ganin cewa hakan daidai ne, wato ajiye shari'a a je a yi aiki da constitution, ya ce ya halatta. To wannan shine Muhammad ibn Ibrahim ya ce ya kafirta. Kaga maganarsa iri ɗaya ce da maganganun malaman da suka gabata. To da haka 'yan Boko Haram, 'yan Boko Haram, za ku yi wani babban abun kunya a idon duniya ta Najeriya ko duniya ta Afirka. Za ku yi babban abun kunya idan na gama shela ta neman ku, amma aka rasa wanda zai amsa, daga shi wancan tsohon na Bidda zuwa waɗannan 'yan ƙananan yara na Suleja ɗin nan. Aka rasa wanda zai amsa tayin zama ido da ido. Ya zama kawai sai dai wancan ya ɗauki takobi ya hau kan mimbari, ba a san ƙauyen da yake zuwa yana huɗuba ba. Da shi ma wancan tsohon na Bidda, ba a san inda yake laɓewa ba. Wani mutum ɗaya aka gani a gabansa yana kafirta mutane, Bala Lau kafiri ne, wani ne kafiri ne. In ka gan shi yana kama da wani, kama wani, wallahi ya ce min, ni da na gan shi sai na ga kama wani tsohon abin nan, ya ce wallahi na ɗauka Kirista ne yake wa'azi. Yana kama da fasto, in ka gan shi haka za ga kama fasto ne gaba ɗaya, ba hasken musulunci a fuskarsa. Ba hasken musulunci saboda duhu na wannan bid'a, bid'a ta Khawarij. Ya daɗe a bid'ar, ya tsamu sosai, ya jiƙu a cikin bid'a ɗin ta khawarijancin. To shi yasa in ka gan shi ma sai gan shi kama Kirista. Wallahi tallahi, ku lura da kyau. Wasu suka ce wallahi sai da ya magana ya ce da suka ji yana kafurta wasu ne ma suka ce, ah, to wai musulmi ne, sun ɗauka wai abin nan ne, fasto ne. Wallahi in ka kalle shi zaka ɗauka fasto ne, saboda Allah ya shafe hasken musulunci gaba ɗaya daga fuskarsa. Ba hasken musulunci kwata-kwata a fuskar. To abun kunya ɗaya da za ku yi, 'yan Boko Haram, shine ku kasa amsa kirana na cewa a zo a zauna. Ga waya, ga lambar waya mana. Ga lambar wayata. Ga lambar wayata nan, jama'a waɗanda suke tare da mu za su iya kiran mu yanzu kai tsaye. Wanda suke tare da mu za su iya kiran mu yanzu kai tsaye. Amma na san Boko Haram ba za su iya ba. Shegu matsorata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci. Barka dai, da wa muke magana?
Barka da wannan lokaci. Kana magana da Mansur Kwamanda daga Bauchi State.
Malam Mansur, Malam Mansur Kwamanda daga Bauchi, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Mansur.
Malam Baffa, mun ji karatu, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma waɗannan da suka fito suna waɗannan maganganu game da kafirta musulmi, Ubangiji Allah ya shirye su.
Amin, amin, in masu shiriwa ne.
Kuma masu shiriwa ne. Game da batun mukabala kuma, ina mai tabbatar maka, Malam Baffa, ba za su amsa ba.
A ni da ai na gwada, Malam Mansur.
Tun yaushe ake kalubalantar da mukabalan, har yanzu cikin babu wanda ya amsa.
Eh, a ba za su amsa ba, Malam Mansur.
Waɗannan malamai, addu'an da za mu kai Ubangiji Allah ya rufe bakin su, domin suna batar da mutane, suna batar da al'ummar musulmi. Allah ya rufe bakin su.
Eh, kuma Allah ya tona musu asiri, asirin su ya tonu ma.
Allah kuma.
Eh, Allah ya ƙara tona musu asiri, saboda mutane yanzu karatu ya bayyana, mutane sun gane cewa wannan aƙida ce ta su Muhammad Yusuf. Ni fa na kawo musu magana, duk abin da suka faɗa sai da na buɗo musu duk maganar su a cikin littafin Muhammad Yusuf.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Allah ya saka.
Haka ne musu, duk abin da suka gama faɗa sai na ɗauko littafin Muhammad Yusuf na ce duk abin da ka faɗa ka gan shi nan. Shugaban 'yan Boko Haram ma ya rubuta, ya mutu ya tafi ya bashi.
Wannan gaskiya ne, kuma daga baya abin ya zo ya zame musu
Eh, to amma 'yan iska ne, ba sa karɓar gaskiya. Ba sa son gaskiya, shaidanu ne sosai. Mun gode sosai, jazakallah khairan. Amin, amin, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Da wannan kana magana da Ja'far daga nan ƙasar Kamaru.
Malam Ja'far daga Kamaru, muna maraba da kai, bismillah.
Akaramakallahu, da farko dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara riko da hannunka, ya wato shiga cikin al'amarinka bisa irin ƙoƙari da ake yi ta kowane ɓangare.
Amin ya Rab.
Babu inda ka ɗaga kafa, babu wata kusurwa da ka ɗaga kafa, loko da sako, duk inda bata yake malam, sai ka yi iyo, ka yi kundin bala, ka yi kuna bakin wake don ƙoƙarin wato kawar da ko kuma fitowa da al'umma wannan wato matsaloli waɗanda za su iya hallaka al'umma.
Bi tawfiqillah.
Da za mu ce sai dai Allah ya riko da hannunka.
Bi tawfiqillah azza wa jal. Bi tawfiqillah wa fadli.
Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tsarkake zuciyarka.
Amin.
Akan abubuwan da kake.
Amin wa qulubakum.
Alhamdulillah, akramaka Allah. Duk wanda yake sauraron ka, wato muna amfanuwa da ilimi, musamman buɗe littattafai da ake yi a jabaki a fassara. Wani shi ke tabbatar mana da cewar abubuwa ake yi don a amfana da al'umma, kuma al'umma su amfanu, kuma muna kan amfanuwa. Wala malam, in muka gaya maka irin amfanuwar da muke da irin karatuttukan ka malam, al'amarin sai Allah. Allah subhanahu wata'ala ya biya ka, Allah ya sa wannan ya zamanto sanadiyar wata rahama da zaka samu tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala.
Amin, amin. Nagode, nagode sosai, nagode sosai Malam Jafar, nagode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, Malam Jafar. Allah ya amsa sosai, Allah ya amsa. Yanzu ba wani ɗan Boko Haram a kusa wanda zai kira ya ce ya yadda, ya gamsu, ya tuba? Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Salisu Ibrahim Tsallaki Jos daga Abuja.
Malam Salisu, muna maraba da kai. Malam Salisu, bismillah.
Ya ƙoƙari mana, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Da bayarwa. Waɗannan ga mutane kullum addu'a muke, Allah ya fahimtar da su.
Amin, amin.
Mutumin da ke ba da dalilai kuma ya buɗe littafi ya karanta, kaga shi nasa isarwa ne kawai.
Kwarai da gaske.
Ya rage ga mai rabo ya ɗauka ya yi aiki, ko kuma shi ya buɗe nasa littafin ya kawo nasa dalilan.
Shi ya kawo nasa a littafi ba? Kwarai da gaske.
Yes, wannan shi ne, ɗayan biyu ne a yi dama. Ko ka ɗauka ka yi aiki da abin da aka faɗa, ko ka buɗo naka ka karya da aka ce shi ya faɗa.
Kwarai da gaske.
To Allah ya ƙara ma ainihin basira da kuma juriya.
Amin. Amin, amin malam, muna godiya sosai. Na gode, na gode sosai, na gode, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abu Aman. Assalamu alaikum.
Malami, a ƙoƙarin ku.
Assalamu alaikum. Yawwa malam, muna jin ka yanzu.
A malam, na ce Allah ya saka muku alkhairi.
Barakallahu fikum, Malam Abu Aman. Muna jin ka.
Yau, na'am, wato malam, ya saka muku alkhairi. Wannan abubuwa guda biyar da kuka ambato waɗanda sai mutum ya yi su sannan yake kafirta game da al-hukmu bi ghairi ma anzalallah. Wato canjawa, ya ce wannan shine na Allah ma gaba ɗaya, wato ya ce constitution shine na Allah ba Qur'ani da hadisi ba. Ko ya halatta, ko ya fifita, ko ya daidaita. Waɗannan sharuɗan, malam, Allah ya saka muku da alkhairi, su ne dai lokacin da mutum ya yi zina ai ko sai ya halatta ta, ko da iyayen zina ko da iyayen ƙarya ya kafirta. Ya zama wanda yi ƙarya ya canza sunansa kenan, shi ma zai kafirta.
Na'am.
Saboda haka malam, abin da nake cewa shine idan ya zama wannan hukuncin nasu shine game da al-hukm bi ghairi ma anzalallah, ita ma ƙarya fa al-hukmu ce bi ghairi ma anzalallah, domin Allah ya haramta ta, ya saukar da gaskiya ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Na'am.
Saboda haka lokacin da mutum ya yi ƙarya ko ya yi zina ko ya yi zumbi ko ya yi annamimanci, duka wa'annan sabo ne. Idan mutum ya yi su kuma lallai ya yi sabo, amma bai kafirta ba. Amma da zai halatta su, ya ce ya halatta yin zina, ko ya ce yin zinan ma ya fi rashin yin zina, da Allah ya ce kada a yi zina, a yi zinan ya fi rashin yin ta. Ko ya ce a sha giya ya fi rashin shan ta, ko ya halatta ta, ko ma wannan shi ne zai kafirta.
To, Malam Habibu.
Ban ga bambanci ba.
Malam Habibu, ban katse ka ba. Ai abinda ma ya fi haɗari shine su waɗannan 'yan Boko Haram, su 'yan Boko Haram abinda suke gani cewa in dai shugabannin Najeriya sun bar shari'ar musulunci ba sa aiki da ita, In dai sun ɗauki constitution, suna aiki da constitution, to iya aiki da constitution ya nuna sun halatta aiki da constitution.
Ma'ana iya yin zina ya nuna mutum ya halatta ta.
Yawwa, to kaga kenan in aka yi amfani da wannan ka'idar a sauran zunubai, to zai zama kenan babu musulmi fa a doron ƙasa gaba ɗaya. Sai zama kenan kowanne zunubi in dai ka aikata, in dai ka aikata zunubin, har da su duk kowa zai kafirta, har da su gaba ɗaya. Domin zai zama na inda
Haka mu ala anfusihim bil kufri min haythu la yash'urun.
Kwarai da gaske, saboda ka'idar inda muka ɗauke ta haka cewa in ka aikata to aikatawar ta nuna ka halatta. Wato ba za mu rabe mu ce aikata laifi daban kuma halatta shi daban ba. Ya zama a cikin aikata laifin a nan za mu fitar da halatta shi ɗin. Mu ce aikata shin ita take kunshe da halatta shi. Ina ba ta fahimce ni.
Na'am.
Ka san Ka san wannan aƙidar, Malam Habibu, tana da haɗarin gaske, tana shiga wato sahu sahu na masu jingina kansu zuwa ga da'awa, wato daban-daban fa, suna da yawa fa.
Na'am. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, suna da yawa, suna da gaske.
Suna ba fa iya 'yan Boko Haram ɗin nan ba ma fa.
To wannan akwai masu ganin cewa don me za mu ce a ji a yi biyayya ga waɗannan shugabanni, in muka ce a ji a yi biyayya bayan suna hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba? Sai suka kasa bambance iyayen hukuncin da kuma ai da suke hukuncin ba su kafirta ba. Sai suke ɗora musu hukuncin kafirci, ba musu mu'amalar sun kafirta. Mu ki ji mu ki biyayya gare su.
Eh. Kana ji na, akwai wani ɗan uwa yake ban labari. Ya ce min yana da fatawa da yana ganin wato ɗaukan bidiyo lokacin da'awa yana ganin babu buƙata. To daga baya Eh, daga baya kuma sai ya dawo da fatawarsa ko ra'ayinsa, sai suka ga wasu waɗanda suka san shi da yana da wancan fatawa, sai suka gan shi kuma yana yin bidiyo ɗin.
Tamam, ba buƙata. Yawwa, eh.
Yawwa, kawai sai ɗaya daga cikinsu sai ya kira shi. Sai yake ce masa, to ya aka yi kuma kai da kace haramun ne, ya aka yanzu ka halatta?
Yawwa, kaga sai ya ɗauka iya aikata.
Yau sai yawwa, wato mutane da dama suna da wannan fahimtar cewa suna ganin iya aikata abu fa halatta shi ne.
Kwarai da gaske, sai aka kira ake cewa ka canza matsaya ne.
Ka canza matsaya, ka canza fatawa, ka halatta.
Kenan.
Eh.
Ka canza matsaya kenan tun da har yanzu ka dawo kana yi. To ka canza matsaya ne.
Malam, me yasa na kawo wannan maganar?
Ka yi sabo ba ne ba ma misali bai yi za ka iya aikata sabo ba.
Malam, ka san me yasa na kawo wannan maganar?
Malam, ina jin ku dai.
Abin da yasa na kawo wannan maganar shine a gane cewa wannan fahimtar ta ɗaukan al-istihlal min al'amal, wato a ɗauko halatta abu daga aikata shi, in mutum ya aikata to a gano cewa ya halatta min al'amal, daga aikin. Wannan abu ne wanda ya shiga cikin sahun mutane da yawa. Akwai waɗanda suke barrantar da kansu daga khawarijanci, suke barrantar da kansu daga Boko Haram, amma kuma suna cikin wannan tsundum.
Wa hum ainul khawarij.
Kuma wannan maganar ita ce
Ya shiga takfir da wannan.
Wannan ita shine mauƙifi mafi haɗari na khawarijanci. Ka dinga ganin aiki yana nuna halacci.
Komai ke ginuwa.
Ka dinga ganin idan mutum ya aikata abu to ya halatta ne. Baka bambance cewa aƙidar halal da haram daban, abinda kuma mutum ya aikata a abin nan a ardul waqi shi kuma daban. Aikin mutum zai iya cin karo da aƙidarsa.
Ma dama da tare da shi.
Tunda ba ma'asumi ba ne, zai iya kudirce cewa Allah ya haramta kaza da kaza da kaza da kaza, amma aikace kuma kaga ya aikata wani ɗaya daga cikin abubuwan da yake da aƙidar cewa haramun ne. To kaga idan ka zo ka same shi ka ce masa, malam, ya malam, da jiya ba shekaran jiya da ba mun haɗu da kai ba ka ce mana haramun ne, To kaga ya nuna kana tunanin aikin ana gano aƙidar halacci ko haramci daga aiki. To wannan kuma min a'zami usulil khawarij. Min a'zami usulil khawarij.
Tambayi gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Malam, matsala ta biyu da na so na ɗan yi ishara ko tsokaci kanta. Ko shi ne game da ɗaukar su waɗannan 'yan Boko Haram cewa in dai ka yarda demokuraɗiyya kafirci ce, kuma dan me za ka ƙi kafirtawa? Ma'ana suna ganin shi aikin, sunan aikin.
Eh. Tunda dai mun yarda cewa demokaradiyya kafirci ne.
Yaltazimu minhu, yaltazimu, yani yastalzimu minhu me? In dai ka ba wa aikin demokuraɗiyya cewa kafirci ne, to bai halatta a same ka kuma baka kafirta duk wanda ka gani.
To duk wanda ya shiga kuma ya kafirta. Malam Habibu. Eh. Wannan magana da ka kawo tana da mahimmancin gaske. Wannan ma yana daga cikin fahimtar su. Ka san me suke gani? Eh. To bismillah malam, malam bismillah. Me zaka ce akan wannan?
Sosai na ji ta har ma na ɗan yi jotin ɗinta a gefe.
To me zaka ce akan
wannan? Yi jotin a gefe. Karatun guda guda ne, amma abin da nake cewa na so ƙara buɗa ta. Kafin nan sai nake cewa malam, kaga kenan su a gurin su yarda zina haramun ce, yarda cewa zina haramun ce. Ina so mu dinga abin da misali saboda jama'a su fahimci kafirci, wato kafirci nan da mutane suke ta saka wa mutane su gane me tushen. Yarda zina kafirci ce yana lazumta ka yadda duk mazinaci kafiri ne.
Na'am.
Domin me? Su a gurinsu yadda da yardarka da sallamawarka ga wani hukunci na Allah, ko musamman demokuraɗiyya, ka yarda kafirci ce, kuma wai ka zo ka togace wani ka ce bai kafirta ba, to suna ganin wannan wani kwan gaba kan baya ne da ba karatu ba.
Eh mana, ai haka wannan tsohon ya faɗa na Bidda. Ai ya ce wai sun yadda wai kafirci ne, amma kuma wanda ya aikata ba kafirci ba ne. A shi wanda ya aikata kuma bai kafirta ba. Ka gane? Shine abin da tsohon yake mamaki. Yace sun yadda demokaradiyya, sun ce eh demokaradiyya kafirci ne, amma kuma sun ce wanda ya aikata ma, wannan yaron ma mai huɗuba da takobi. Yaron da ya ɗauko salon huɗuba da takobi. Ban san wani, akwai dai wani ƙauye da yake zuwa yana samun abin nan masallaci yana huɗuba da takobi haka. Shi ma abin da yaron yake faɗa kenan, ya ce duk suna cewa demokaradiyya kafirci ne, amma kuma an zo an ce a kafirta duk wanda ya shiga demokaradiyya, sai su ce ba duk wanda ya shiga za a kafirta ba. Ka fahimce ni?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ka san me nace musu malam? Ni aya ɗaya na ba su cikin suratul Bara'a, cikin Tauba. Aya ɗaya na ba su, nace gashi Allah ya bambanta yin hukunci akan aiki kafirci ne, kuma yi wa wanda ya aikata aikin cewa ya kafirta wannan daban, in ji Allah.
Yahlifuna.
Allah ta'ala ya ce yahlifuna billahi ma qalu. Sai Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri. Allah ya ce wasu daga cikin munafukai suna rantsuwa cewa ba su faɗa ba. Sai Allah ya ce wala qad qalu kalimatul kufri, ƙarya suke, sun faɗi wannan kalma ta kafirci. Sai Allah ya ce wa kafaru, sannan kuma sun kafirta. To nan malaman tafsiri da suka zo, kun san tadabburi ake yi a cikin maganar Allah. Afala yatadabbaruna alquran? Tadabburi ake cikin ayoyin Allah. Sai malaman tafsiri suka ce Allah ya bambanta tsakanin yi wa aikin da suka yi hukunci cewa kafirci ne da yi musu hukunci cewa sun kafirta. Allah ya nuna wannan daban, wannan daban. Qalu kalimatal kufri shine hukunci akan aikinsu. Aikinsu kafirci ne, kalimatal kufri ne. To su ɗin sun kafirta ko ba su kafirta ba? Sai Allah ya ce wa kafaru, su ma sun kafirta. Sai malaman tafsiri suka ce, malam tsaya ka ji, kana ji? Sai malaman tafsiri suka ce Suka ce laukana kullu qa'ilin kalimatal kufri lazima an yakuna kafiran lama hakama alaihim bil kufri ba'da al hukmi ala qawlihim bil kufri. Da a ce duk wanda ya faɗi kalma ta kafirci ya zama kafiri, to babu buƙatar bayan an kafirta maganar da suka faɗa su ma zuwa kafirta su. Sai a ce ai za ka gane su kafirai ne tunda dai an ce aikin su kafirci ne. To amma da ke ba haka ba ne. Wato aiki ya zama kafirci daban, kuma wanda ya aikata aikin shi ma ya kafirta shi ma wannan daban. Sai Allah ya ce wa kafaru, wato har yanzu akwai buƙatar a gaya maka sun kafirta ko ba su kafirta ba.
Da suka faɗi kalimatar kufurin.
Eh, da suka faɗi kalimatar kufurin, kama kana tambaya to yanzu Allah yanzu sun kafirta ko kuma suna da wani uzuri da zai hana su kafirci? Sai Allah ya ce ba su da wani uzuri, kafaru, sun kafirta. To kaga wannan ayar ƙarara take, ayar ƙarara take wajen bayyana cewa a yi wa aiki hukunci cewa kafirci ne, mu ce demokaradiyya kafirci ne, wannan daban, sannan kuma a zo a kafirta duk wanda ya shiga demokaradiyya shi ma wannan yana cin gashin kansa ne daban, ba ƙarƙashin wancan ake fitar da wannan ba. To amma kaga harka ce tasu wacce babu ilimi a cikinta. Babu ilimi.
Abun mamakin malam shine guduwar da suke yi, gudun da suke na a haɗu da su, abin da mamaki.
A ba sa yadda da wannan. Ba sa yadda da wannan.
Suke gudun a haɗu da su, sai ya zama wato Boko Haram din na farko su Muhammad Yusuf sun fi jarumta a kansu. Su sun tsaya an iya tattaunawa da su, su ko har yanzu sun kasa rubuta wa tarihi wata tattaunawa guda ɗaya da za su iya cewa gata. Gudu kuma malam gudun fanfalai ba yadda ba kai ba malam a tafi Naija a samu mutanen da amma kowanne sai ya gudu daga tsohon har ɗan tsohon.
Ai duk ba wanda yake yadda a ido bi da shi. Iyakacin su dai daga nesa su faɗa abin da za su faɗa.
Ina ga masu sauraro ya kamata su taya mu, masu sauraro ya kamata su taya mu bibiyar mutanen nan wajen da su zaure, su daure, su zuciya, su ta maza. Ba a san jarumta ba kawai ka zauna a gida ka daga kuwa kafiri ne amma ka tattauna da kowa. Kawai sai dai ka sa kujera.
Kowa kafiri ne, eh.
Gidanka, ƙofar gidanka.
Ni wawan yaron nan ya mala yana ban haushi, ba na son a yi zancen sa. Wannan wawan yaron. Mai sakakken bakin nan.
Ai wani yaron din yi wauta malam.
Eh.
Ai wanda yaron in yi wautar malam, ga tsoho. Ga tsoho malam. Shekaru 60 wannan dole sai ya ci mata.
A'a, ya fi 80. Ya fi 80. Ya fi ba tsohon nan mai kama da fasto ba, ya fi 80. Ya fi shekara 80. Wallahi ya fi 80.
80?
Ya fi 80.
Amma har yanzu kuma an bai kamar hankali ba.
Eh. Ba wanda yake cewa Balalau arne, Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne. Wannan ya fi 80.
Ba shi ba. Shi ne shi. To Allah ya shiryar, Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu malam.
Wannan ya fi 80.
Kuma ba za kuma ba khairu ba.
Ya fi 80. Jazakallah khair. Malam muna godiya, muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
An lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Muhammad Khalil daga Libya.
Malam Muhammad Khalil daga Libya, muna maraba da kai. Bismillah.
Yanzu na hawa nan ga kuna ake tattaunawa.
Ah, ka biyo karatu, karatu ya wuce ka, amma muka gama ka biyo daga farko, akwai karatu mai mahimmanci kan masu cewa kowa arne ɗin nan ne.
Okay, to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Da wa muke magana?
Kana magana ne da Musa Shafi.
Musa Shafi'i, muna maraba da kai. Bismillah. Malam Musa, daga ina ne?
Dama tambaya ne guda biyu zan maka game da wasu ayoyi daga Qur'ani.
Malam Musa, daga ina?
Daga Bidda, amma yanzu dai ba Bidda nake ba, na dan fita.
To, Malam Musa daga Bidda ya ce yana da tambayoyi guda biyu. To, bismillah.
Na farko, muka je Suratul Kahf. Allah yake cewa wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ya kuma yake cewa wala yushrik fi hukmihi ahada. Kana ji na?
Eh, muna jin ka.
To, tambaya ta ta farko shine, me hukuncin wanda ya ajiye gunki? Ya gan cewa, ya san cewa gunki ce, kuma dama yana da wasu tunani a zuciyarsa, ya je ya durkusa ko kuma ya yi wa gunki sujada, kamar mess haka, abin da ake yi a National Assembly. Kasan suna da mess haiko?
Muna jinka, muna jinka, ka yi magana, muna jinka.
To.
Me hukuncin wanda
Ga gunki, ya yi wa gunki sujada kuma kowa ya gani cewa abin da ya yi a zahiratan hada shirkul akbar. Bi ma'ana zahiriyya.
As-sujudu li ghairillah.
وبعد ذلك لا نعلم في قلبه إلا الله. Dama mun san cewa ya yi sujada ga gunki, kuma abin da yake riyawa a cikin zuciyarsa, na aka tambaye shi, ko kowa da yake bauta wani abin da ba Allah ba, muka tuntube shi suna da To, da aka tuntube shi cewa me yasa gaba ɗaya kake durkusa wa gunki?
Kana ji, Malam Musa? Dan tsaya, Malam Musa.
Shi ya san cewa gunki ce.
Musa. Kana ji?
Kana ji na?
Ai, ina jin ka, dan tsaya, dan tsaya ka saurare ni. Yanzu wannan tambayoyin naka za mu baka lokaci ka duka faɗe su yanzu, duka za mu rubuta sannan mu baka amsa. Amma yanzu kafin mu kai ga tambayoyin, don mu fara daga tushe. Waɗannan bayanan da muka yi na cewa shugaban da yake hukunci da constitution ba kai tsaye ake kafirta shi ba, sai idan ya idza stahalla aw baddala aw faddala aw sawa. Ka yadda da wannan, ko kuma kana da aƙidar cewa duk wanda ya aiki da abin da ba shari'a ba to kawai arne ne kai tsaye? Me aƙidar ka? Ina nufin kana tare da waɗannan masu cewa gwamnan Kaduna arne ne, gwamnan Niger arne ne, Bala Lau arne ne, Kabiru Gombe arne ne, waye arne, kana tare da su ko kana tare da abin da muka
Ba na tare da su a wannan ai dama.
To tsaya mana, ai muna so mu san inda muka yi saɓani, ɗan tsaya.
Tare da su a wannan ai dama.
Yawwa, to kana ganin cewa idan shugaba ya yi aiki da constitution ba shari'a ba, wato ba kai tsaye ne za a kafirta shi ba, akwai abin da za a duba. Ka ji abubuwan da muka karanta na maganganun malamai?
Na ji mana, na ji, na ji.
Ka yadda da wannan duka?
Eh, na san da wani tafsir ai.
Na'am.
Mawani'a. Mawani'u. Na san wannan gaba ɗaya.
Wannan da muka karanta na ce ba, Malam Musa, saurare ni mana da Allah ka ji. Zan yanzu mu saurare ka mu amsa tambayoyinka. Na ce waɗannan karatun da muka yi da maganganun malamai duk ka yadda da wannan?
Na yadda.
Alhamdulillah, to shikenan, kawo tambayoyinka.
To tambaya, shubha da nake mutane ke yake zama yana cikin zukatan mutane shine nake so ka kara bayani a wannan.
Na gane, na gane.
Yanzu gaba da yayi da cewa gunki haramun ne, ya zo kowa na ganin shi yana durkusa wa gunki. Kamar mutane da suke bauta wa shahinai. Ai kai ma ka ji wani bidiyo da wani ya je kabarin Sheikh Ibrahim Tijjani.
Kaula yake ce Allah mai kaula da muna roƙonka, muna roƙonka. To lokaci inda aka tambaye shi cewa me yasa kake roƙon kabari Inyasi, sai kuma ya gaya ma cewa ya san cewa kabari ne, bai ɗauka Inyasi Allah ba, ko bai yarda da cewa ba Allah ba ne, amma duk da hakan a zahiri ka gan shi yana kiran Inyasi. To da wangan hujjoji da ka kawo cewa sai dai mutum ya yi tahlil da baki cewa kafirci da yana yin zahiri, sai dai ya gaya wa cewa eh, na ɗauka shi kafirci. Ta wannan babin shi meye ne wani bautawa?
Kai, Allah ya saka ma da alkhairi. Malam Musa.
Amma yana riyawa in ka tambaye shi cewa darura ce, bai yadda ba su Allah ne, kuma bai yi tahlil ɗin shirka ɗin ba.
Yawwa, kai, Allah ya saka ma da alkhairi.
A wajenka.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Me hukuncinsa a wajenka?
Shine zan ba da amsa. Tsaya, tsaya a nan, tsaya, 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 tsaya.
Afuwan, afuwan, wallahi ban lura ba. Ban lura ba, ashe mic ɗin nawa ne cajin ya ƙare. Afuwan, afuwan. Wallahu musta'an. Abubuwa masu mahimmanci ko sun wuce wallahi.